سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا. سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. قطرة منك فيوض تستحق العمر شكرا، يا رسول الله نحري دون نحرك أنت أحرى. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu kallon mu a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da sake saduwa da mu a wannan shiri namu na Madubin Rayuwa, shirin da yake tattaunawa akan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda za mu kalle ta domin mu koyi da ita. A annabi sallallahu alaihi wasallama a tsakanin 'yan uwansa da danginsa, wannan ita ce matashiya da za mu tattauna a yau a wannan shiri in Allah yarda, tare da babban baƙonmu Malam Aminu Sa'ad. Malam Aminu Sa'ad, wannan shiri na Madubin Rayuwa ya maka barka da zuwa.
Yawa, barkanmu dai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. To, abinda za mu tattauna algafata malam shine annabi sallallahu alaihi wasallama da yanda ya zamantakewa da 'yan uwansa. To, me ake nufi da 'yan uwa? Algafata malam.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. A masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci, kuma da fatan an sha ruwa lafiya. A Malam Hamza, kamar yadda ka ba mu wannan maudu'i na wato Annabi sallallahu alaihi wasallam madubin rayuwa, ko kuma mu ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a dangin shi da kuma yan uwan shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hakika in za mu koma mu dubi ko shimfiɗa game da abin da ya shafi rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu duba a duk ɓangarori na rayuwa ne kaɗai gaba ɗaya, ba wai ɓangaren alaƙan shi da dangin shi ko da yan uwan shi ba. A kowane janibi za ka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abun koyi ne.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kuma Allah ne subhanahu wa ta'ala ya kira ga haka inda ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir.
Na'am.
Kuna da abun koyi mai kyau game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda haka a dukkan rayuwa ne, in ka dubi ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren abin da ya shafi zamantakewan shi da iyalan shi, zamantakewan shi da sahabban shi, zamantakewan shi da wato musulmai da waɗanda ba musulmai ba, da zamantakewan shi da kai dukkan waɗanda suke alaƙa da shi, yara ne ko manya ne, duk manzo Allah sallallahu zai iya zama abun koyi ne.
Na'am. Eh.
Da kuma yanda ya tafiyar da tsari na rayuwa gaba ɗaya, shi ya koya sahabbai yanda za a je jihadi da yanda za a zauna da mutane zaman lafiya, duk wasu abubuwa yanda za ka yi ibada, duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koya mana.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To idan muka ɗauki wannan janibi na abin da ke da alaƙa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren yan uwantaka da dangantaka, to shi ma kusan abu ne mai faɗin gaske.
Na'am. Mm.
Amma kamar yadda kake tambaya game da menene yan uwa ko kuma yan uwantaka,
Eh, ‘yan uwantaka. Eh, me ake nufi da ‘yan uwantaka? Tunda za mu tattauna ne akan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da yanda ya yi zamantakewa da ‘yan uwansa. To wannan ‘yan uwantakar me ake nufi?
To manzo Allah dai sallallahu alaihi wasallam shi kanshi baya buƙatan a yi ta'arifin shi, tunda shi ne mafificin halitta wanda aka turo shi zuwa ga duniya baki ɗaya, ya kira mutane zuwa ga musulunci, kuma ya zo da littafin Alkur'ani wanda an samu An yi imani da shi, wasu kuma ba su yi imani da shi ba.
Na'am. Mm. Na'am.
Wanda ya imani da shi, Allah ya sanya mishi wato wannan shine hanyar shi na shirya zuwa ga aljanna.
Na'am.
Wanda kuma ya kafirce mishi, shine zai zama dalilin shi na shiga wuta.
Eh.
To daga ciki akwai yana da dangi, yana da yan uwa. Yan uwan shi akwai wanda suka yi imani da shi, haka cikin dangin shi akwai wanda suka yi imani da shi.
Na'am.
To idan muna magana akan yan uwa umuman, wato a gaba ɗaya, za mu ce ɗan uwa shine wanda kuka haɗu da shi a abin da ya shafi ko haihuwa, ko kuma haihuwan nan kuma sawa'un ta ɓangaren uba ne ko kuma uwa, ko kuma kuka haɗu a ɓangaren uba da uwa ɗin gaba ɗaya, ko kuma kuka haɗu a ɓangaren abin da ya shafi wato reno, ma'ana shayarwa.
Na'am. Mm. Mm.
Idan an shayar da ku tare, wannan ma duka za ka ce ɗan uwa ne. To wannan shine ake cewa ɗan uwa na jini kenan, ko kuma ɗan uwa na reno.
Na'am. Na'am.
Wannan watakila idan muka koma kamar wasu ayoyi a cikin Alkur'ani, za mu ga wannan ɓangaren, kamar inda Allah yake cewa fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus.
Mm.
Kaga wannan yana magana ne akan yan uwa na jini.
Na'am.
Yawa, sannan kuma akwai wuraren da zai magana akan yan uwa na reno, watakila duka za mu zo mu gani daga baya insha Allahu.
Eh. Wato idan na fahimce ka, Annabi za mu tattauna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta'amuli, ya yi zamantakewa tare da 'yan uwansa, sawa'un na jini ko na shayarwa ko kuna waɗanda suke na surukanta.
Amma na'am.
Ina jin kamar haka yake so.
Eh, akwai yan uwa ma na addini wanda duka su ma za su iya shigowa ƙarƙashin in an ce yan uwa.
Eh. Ƙarshen 'yan uwa. Eh.
Wataƙila dai idan mun koma ga yadda lafazin yan uwantaka ko kuma yan uwa yake a cikin Alkur'ani, zai fito mana da waɗannan abubuwa ɗin fili insha Allahu.
Na'am. Na'am.
Amma dai yan uwa yakan iya kasancewa a ce wane ɗan uwan wane ne idan sun yi tarayya a uba ko kuma a uwa, ko a uwa da uba gaba ɗaya, ko kuma a wurin shayarwa, sai ce ɗan uwan shi ne na shayarwa.
Na'am. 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 Mm. Na'am. Na'am.
Sa'annan kuma idan mutum a ɓangaren Larabci, idan an ce mutum ɗan uwa ne, yana iya ɗaukan har mutumin da kuka haɗa addini da shi, ko kuma kuka haɗa wata sana'a tare da shi, ko kuma kuka haɗu akan wani abu da yake manufanku iri ɗaya, duka ana iya cewa ne ɗan uwansu ne.
Mm. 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 Eh. Eh. Na'am.
Wataƙila in ka koma kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innamal mu'minuna ikhwa, kaga wannan yan uwantaka ne na addini.
Na'am. Na addini. Na'am.
Saboda haka duka wannan in mun koma cikin littafin Allah da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wataƙila abin zai fito mana.
Na'am. Wato ma'anar 'yan uwantaka, in na fuskance ka, tana da faɗi, amma watakila mu abin da za mu fi mai da hankali a wannan shiri namu insha Allahu shine abin da ya shafi jini da dangi da abin da ya kama da wannan.
Kwarai kuwa. Haka ne wannan insha Allah.
To a hadisai fa, akwai hadisan da suke magana akan 'yan uwantaka?
Kafin mu je ga hadisai, yana da kyau mu koma ga Qur'ani tukun mu gani.
Eh, na ji ka kawo fa in kana lahu ikhwatun fa li ummihi sudus ko wani abu haka.
To ai wannan kamar wani ɓangare ne guda ɗaya kawai haka na ambata.
Eh, na'am. To Alqur'ani malam, me zaka ce abin da
To a Qur'ani malam, ai kusan za mu iya cewa gona ne mai faɗi sosai.
Na'am.
Idan ka duba ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani, za ka samu suna magana akan ukhuwa ko ikhwa, za ka samu suna da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha faman ufiya lahu min akhihi shay'un.
Na'am. Na'am. Mm. Mm.
To a nan kaga amfani da kalman akhihi.
Mm. Mm.
Yawa, akhihi nan dan uwan shi, amma ba yana nufin dan uwa ne na jini ba, yana nufin dan uwa ne na addini.
Na'am. Na addini.
Idan mutum ya yafe ma wani a wurin kisasi, yawa musulmi dan uwan shi, to wannan Allah subhanahu wataala shine ambace shi da akhihi.
Musulmi, musulmi. Mm. Mm.
Yawa, kaman kuma inda Allah yake cewa fi dunya wal akhirah wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahu lahum khair fa in tukhalituhum fa ikhwanukum.
Na'am.
Yawa, nan yana magana akan wato cin ko kuma amfani ko kuma tafiyar da dukiya na marayu. Da Allah ya ga dama da sai ya hana ku cakudawa, amma sai ya yarda ya ce ‘yan uwanku ne.
Mm.
Kaga ‘yan uwa ne na me?
Na'am.
Na addini, ba ‘yan uwa ne na wato jini ba.
Na addini. Mm.
Haka nan kuma garin da Allah ke cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
Mm. Mm.
Allah sai ya ce me? Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana.
Mm. Wadhkuru ni'mat. Mm. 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 Ikhwan.
Kaga nan lokacin da musulmai suke, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu ana gaba, kamar misali zaka samu tsakanin wato Aus da Khazraj, ba ƙaramin wato gaba suke ba, amma da Allah subhanahu wataala ya tashi haɗa kansu sai ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka zama ƴan uwan juna.
Mm. Mm. Sallallahu.
Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Kaga ƴan uwantaka ne na me?
Mm.
Na addini.
Na musulunci, na addini.
Na'am.
Yawa, ba wai a yan uwantaka ne na kabila ba.
Na'am.
Yawa, don a wancan lokacin za kabilar Aus suna faɗa da kabilar Khazraj. To haka nan kuma har ila yau Allah subhanahu wataala yana magana yake cewa fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum. Muddin suka yi wato imani, suka tuba, suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, Allah ce fa ikhwanukum fid din. Wa nufassilu ayati liqaumin ya'lamun.
Eh. Wato malam, kana so ka kai mu kenan har inda annabi, har inda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana akan watakila ukhuwa ta dangi da jini watakila.
Yawa, duka gaba ɗaya.
Mm.
Kamar yadda Allah ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Kaga nan ma yana magana ne akan, ya ce idan ba akan tabanni, ya ce kar ka ce wa mutum wane dan wane, ka kira shi da sunan da ba na mahaifin shi ba.
Mm. Eh.
To amma idan har baka san sunan mahaifin shi ba, kawai ka ɗauke shi dan uwa, fa ikhwanukum fid din, yan uwanku ne a addini.
Mm. A addini.
Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya ce innamal mu'minuna ikhwa, gashi nan mun yi bayani wannan ma ukhuwa ne diniya.
Mm.
Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhallazina amanu jtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ha wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi, sai ce akhihi, kaga dan uwa na musulunci yake nufi.
Mm. Na'am. Ba'da. Fa ayuhibbu ahadukum. Mm. Mm. Na'am.
Yawa, amma idan zaka koma misali magana akan yan uwantaka na jini, zaka samu ayoyin gado ɗin nan su ne suka yi magana galibi akan yan uwantaka.
Na'am. Mm. Suka yi magana akan 'yan uwantaka ta jini.
Allah subhanahu wataala yake cewa fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus, ko in yana da yan uwa, yan uwa to mahaifiyarsa tana da sudusi, za ta tashi daga abu.
Mm. Mm. Na'am. Ɗan uwansa na jini ake nufi.
Yawa, to wannan kaga yan uwa na jini kenan ake magana.
Mm. Tamam.
To wannan kaga idan kai yawo a gonan Qur'ani zaka samu yana kawo magana akan yan uwa na jini, yana kawo magana akan yan uwa na addini. Sannan kuma yan uwa na addini ma har waɗanda suke misali waɗanda suke ba musulmai ba, su ma sukan iya zama yan uwan junansu saboda sun yi tarayya a me, a ɓangaren abin da ya shafi wannan addinin. Wala takunu kalladhina kafaru wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu ghuzan.
Mm.
Kaga qalu li ikhwanihim, Allah ya ce ga yan uwansu, ya allazina amanu
يا الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم.
la takunu kalladhina kafaru wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ard.
Mm.
An ce yan uwansu ne saboda sun yi tarayya a kafirci.
Mm.
Kaga tarayya a addinin na kafirci, shi yasa aka ce ikhwanihim.
Mm. Su ma 'yan uwa ne a can.
Yawwa, ba wai ya tsaya kawai yan uwantaka na musulunci kaɗai ba, duk wanda suka yi tarayya a addini ko wata sana'a ko wani abu, duka za su iya zama yan uwan juna.
Mm. Mm. To a hadisai fa, Allah gafarta malam, mun dawo hadisai fa.
To hadisai ma akwai lafazin ukhuwa ko kuma yan uwantaka ya zo da yawa a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wataƙila za mu yi nuni ga wasu sashi daga ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa yan uwantaka tsakanin a Salmanul Farisi da wato Abu Darda.
Sallallahu alaihi wasallam. Wato bayan ya yi hijira daga Makka,
Bayan an yi hijira daga garin Makka zuwa Madina, annabi akha bainal muhajirin wal ansar, fa akha baina
kusa yana cikin farko-farkon abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi don ya nuna muhimmancinsa kenan.
a sosai sosai ko, don lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, akwai abubuwa guda uku wanda su ne ya kafa wannan daula din da su. Abu na farko shine wannan gina masallaci da yayi.
Na'am.
Masallaci kuma ka san ba za a gina masallaci, ba zai a samu yan uwantakan ba sai an gina gurin da za a riƙa haɗuwa, ya zama matattara din kenan.
Rinƙa taruwa. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawa. Sannan abu na biyu shine sai gina yan uwantaka, ya kama hannun wani ya ce wani kai wannan shine abokinka, wani kai wannan shine abokinka, ya haɗa ɗan uwanka.
Allah sarki. Ɗan uwanka, ɗan uwanka. Eh.
Yawa, wannan shine ɗan uwanka. Haka ya riƙa kulla alaka tsakanin wannan da wannan. Za ka ga cikin muhajirun wannan zai ɗauki wato ansar ya ɗauke shi su tafi, ya ce ga gidana nan, wannan sashi na baka, ko na raba biyu, ya raba biyu, ya ce ɗauki rabi ka bar min rabi.
Allah. Allahu akbar. Allah.
Har iyalai sun sake matansu don waɗannan su aura.
Allahu akbar.
Wannan in ba yan uwantaka na imani ba, ina za a irin wannan?
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To saboda haka kaga a sai abin Annabi sallallahu alaihi wasallam akha baina wato Abu Darda, baina Abi Darda wa Salman al-Farisi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Saboda haka Salman al-Farisi shine dan uwan Abu Darda. Kaga Salman al-Farisi ba balarabe ba ne, baki ne, ko ba haka ba?
Daga ɗan ƙasar Farisa.
Yawa, Abu Darda kuma kaga balarabe ne. To saboda haka kaga a sai ba yan uwantaka ne na jini ba, wannan yan uwantaka ne ma na me?
Ƙwarai. Ta addini.
Na addini.
Wanda wani lokaci ya fi na jini ƙarfi ma.
A'a, dama mana.
Ƙwarai da gaske.
Tunda kaga yanzu misali idan har aka ce wannan ɗan uwanka ne na jini amma ba ku haɗa addini ba, idan har misali ka rasu ko shi ya rasu, ba ku gaji junanku ba.
Ba gado.
Wannan ke nuna ma mai ase ƙarfin yan uwantaka na addini.
'Yan uwantaka addini gaskiya ne.
Ka fahimci wannan?
Na'am malam.
Yawwa. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin yake cewa Idza ahabba ahadukum akahu falyukhbirhu.
Alhamdulillah.
Yawwa, idza ahabba ahadukum akahu falyukhbirhu annahu yuhibbuhu. Wannan hadisin yana cikin Bukhari. A Bukhari ya rawaito shi dai a cikin Adabul Mufrad. Yawwa, idan ɗayan ku ya so ɗan uwan shi, to ya sanar da shi, ya ce wani ina son ka.
Na'am.
To ɗan uwa nan wanne ake nufi? Ɗan uwa na addini.
'Yan uwa na addini. Wato 'yan uwa na addini ya shafi 'yan uwa na dangi da kuma 'yan uwa gaba ɗaya na
Yawa, in kana son mutum, yawwa, wato shi yan uwantaka na addini, abu na farko shine zamana kun yi tarayya da shi a addinin, ko da a ce ba ku haɗu a dangi na jini ba. Sawa'un kun haɗu a dangantaka na jini ko ba ku haɗu ba, in dai kun yi tarayya a addini, wannan za a ce ɗan uwanka ne na addini. Ka fahimta?
Na'am.
Kasancewan kun haɗa dangantaka na jini kuma baya kore dangantaka na addini, muddin idan akwai dangantaka na addini ɗin.
Eh, gaskiya ne.
Yawa.
To Allah gafarta malam, idan an ce dangin mutum, tunda a wannan insha Allah a wannan matashiya ta wannan shiri za mu tattauna akan dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yanda ya yi ta'amuli da su, zamantakewarsa da su. Su waye dangin nan? Me ake nufi da dangi kafin mu zo mu san dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam? In an ce dangi, Allah gafarta malam, me ake nufi?
To, Allah gafarta malam, watakila ko kana sauri dai, amma ba mu ƙare tattaro bayanai na hadisai akan yan uwantaka ba.
Eh, na hadisin Annabi. Eh, saboda muna so mu tsallaka mu tafi, wato watakila mu dawo kansu, amma dai yanzu abin da muke so mu ji shine in akwai wata magana wadda ta shafi dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To shikenan. Haka ne.
Idan ba haka ba kuma sai mu dawo daga kansu.
To lalle idan an ce wato dangi ko ƙaraba, su ne yan uwa na kusa.
Na'am.
Yan uwa na kusa su ne misali wanda ka haɗa tun daga kaka da su. Misali yanzu dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake da dangantaka da shi zuwa ga kakan shi na kusa kamar Abdul Muttalib kenan.
Na'am.
Yawwa, cikin wanda ya yi ya zama cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya gan shi, ko kuma namiji ne ko na mace, duka ana iya cewa dangi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda haka kaga tun daga nan ‘ya'yan su Aliyu za su shigo, da shi kanshi Aliyu, da wato su Hassan, Husaini, da su Zainab da Ummu Kulthum da Fatima. Haka nan za ka ga irin su Ja'far bin Abi Talib da 'ya'yan shi, da Abdullahi da Aun da Muhammad, duka za su iya shigowa ciki. Haka nan kuma irin su Aqil dan Abi Talib da 'ya'yan shi, ko da ɗan shi Muslim bin Aqil zai shigo. Haka nan baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Hamza dan Abdul Muttalib, shi ma da ɗan shi Ya'la da 'ya'yan shi irin su Ya'la da Umara da Umama radiyallahu anhum, duka za su shigo cikin wannan dangin.
Sallallahu alaihi wasallam. Dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Haka Abbas radiyallahu anhu, shi ma na babban annabi ne sallallahu alaihi wasallam. 'Ya'yan shi maza san guda 10, tun daga Fadl da Abdullahi da Quthum da Ubaidillah da Harith da Ma'bad da Abdurrahman da Kuthair da Aun da Tammam radiyallahu anhu. Duka waɗannan duka dangi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Waɗannan duka dangi ne na Annabi sallallahu
Wasu malamai suna karawa da wato irin wasu daga cikin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sukan kara irin su Mu'attib dan Abi Lahab ne. Duk da ka san Abi Lahab, watakila idan mun zo magana akan dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai waɗanda ba mu'munai ba.
Na'am.
Watakila dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda ba mu'munai ba, kamar baffanayen shi a ciki akwai guda biyu dama da waɗanda suke musulmai ne. To amma sauran guda tara ɗin duka za mu ce dukansu ba musulmai ba ne. Kaga akwai Harith da wannan Qutham da Zubair da Hamza da Abbas da Abu Talib da Abu Lahab da Abdul Ka'ba da Hajil da Dirar da kuma Alfaidaq. Waɗannan su ne guda 11 daga cikin baffanayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma gwaggwanayen shi kuma, wato wanda suka haɗa uba da shi a mata, akwai Safiya, akwai Atika, akwai Barra, akwai Arwa, akwai Umaima, akwai Ummu Hakim. To kaga waɗannan duka suna cikin wato za a ce dangi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Lokacin da ake magana mu'munai a cikinsu, to sai a keɓance. In ana magana waɗanda kuma ba su yi imani ba, sai a ce to wane da wane waɗannan ba su yi imani ba.
Na'am.
To 'ya'yan waɗannan duk wanda suka musulunta ana ɗaukan su wato dangi ne, dangi kuma na annabi, dangi na jini kuma dangi na addini wanda suka musulunta. Da ba su musulunta kuma dangin shi ne na jini, amma ba su da alaka da addini.
Na'am.
Yawwa.
To, algafta malam, ka gaya mana cewa a dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda suke musulmai, akwai waɗanda ba su musulunta ba.
Na'am. Na'am.
Yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta'amuli da su gaba ɗayansu, musulmansu Da waɗanda ba musulmansu ba? Wannan shi tambaya mai muhimmanci, amma kafin ka amsa wannan tambaya, Allah gafarta malam, zan so masu kallon mu masu albarka su san cewa idan shirin ya tafi, in Allah ya yarda, kuna da damar ku bugo waya domin ku kawo mana gudunmawarku, wato ƙarin haske ko tambayoyi ga shi bakon shirin namu, Malam Aminu Sa'ad.
Na'am.
Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Lambar da za ku bugo waya zai bayyana akan akwatin talabijin ɗinku, saboda haka muna jiran mu ji daga gare ku. Allah gafarta malam, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi zamantakewarsa tare da danginsa sallallahu alaihi wasallam? Madubin rayuwar mu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu ma za mu iya samun kanmu kan cewa watakila a cikin danginmu akwai waɗanda ba musulmai ba, ko a cikin danginmu akwai waɗanda muke da saɓani da su a ciki na aƙida ko kuma na addini ko na wato watakila ma siyasa. Yaya za mu kalli rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama domin mu koyi da ita a wannan ɓangare?
To Allah gafarta malam, lallai kamar yadda muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a misali ne, abun koyi ne ga dukkan al'umma gaba ɗaya. Mutumin da ya samu lamban yabo daga wurin mahalicci wanda ya san kowa da komi, ai kaga ba ƙaramin mutum ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innaka la'ala khuluqin azim. Kaga Allah ne ya bashi wannan sifa din, ya siffanta shi da cewa yana kan ta'adodi masu kyau. Hakanan kuma idan ka duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya siffanta shi da walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Saboda haka duka waɗannan sifofi ne da suke nuna da ka kasance wato mai kaushin hali, mai tsauri, mai kaushin hali, da sun watse daga gare ka, ba su kasance ba wanda zai zauna tare da shi, sawa'un dangin shi ne da ma waɗanda ba ma dangin ba gaba ɗaya.
Wato yana nufin da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh. Na'am. Ba wanda zai zauna tare da shi. Na'am. Wato danginsa, eh. Na'am. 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 Na'am.
To idan ka dubi manzo Allah sallallahu alaihi lokacin da Allah ya turo shi zuwa ga musulman duniya gaba ɗaya, mutanen duniya gaba ɗaya, baki da fari, da wanda ya fara kira su ne wa?
Na'am.
Su ne danginsa. Ya tara ya kira wane da wane da wane da wane, Allah ya turo ni zuwa gare ku, ya turo ni zuwa ga mutane, wanda ya imani da ni zai shiga aljanna, wanda ya kuma ya kafirce mini zai shiga wuta. To wannan lokacin kaga da'awarsa ya fara ne da cikin gida. Ba zai yiwu kana so za ka yi da'awa kuma ka zo ka manta da gida kuma ka je waje kana kiransu ba. Aƙalla abin da kake so wa kanka, yana da kyau ka fara so wa iyalanka bayan ka so kanka. Saboda haka yana so ya tseratar da kanshi daga wuta. Saboda haka iyalan shi su ne na farko wanda ya fara sa su a ido wurin kiransu zuwa ga addinin musulunci, kuma ya fara kiransu akan tauhidi, su zo su yi imani da Allah subhanahu wataala, su yarda shi ɗin nan manzo ne daga wurin Allah subhanahu wataala. Domin duka wannan wani ɓangare ne na tauhidi.
Yanzu fa algafta malam, kana faɗo fa wasu manya-manyan ko muhimman abubuwa. Daga farko dai mutum ya fara da danginsa, musamman waɗanda suke da'awa, harkar da'awa, ya kamata lallai mu koyi da wannan rayuwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa waɗanda zaka fara kira su ne danginka.
Eh, wannan Eh, ai Allah ne ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kawunan ku kuma da iyalanku daga wuta.
Wa ahlikum.
Farkon abin da zaka fara yi cikin gida, sannan idan zaka faɗaɗa da'awanka kuma anguwanku ko garinku, sannan kuma sama duniya masu jin harshenka.
Na'am. Sai sama, sai sama, sai sama.
Haka nan dai wannan shine abin da ya dace.
Gaskiya ne. Sannan kuma abin da na lura shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da tauhidi kaɗai ta Allah.
Eh, ƙwarai kuwa, don wannan tauhidi din kusan ba annabi kaɗai ba, duk annabawa idan sun zo abin da suke sa wato ido a kai babu kaman tauhidi.
Wannan saboda muhimmancinsa.
Shi suke fara kira kai, sun yi tarayya gaba ɗaya wurin kira akan tauhidi.
Gaskiya ne. Wasu zaka ji suna yawan cewa ko har yanzu ba ku fahimci tauhidi ba. Kullum tauhidi, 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 sai su manta da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da menene fara. Abinda ake farawa da shi, ana farawa ne da abu mafi muhimmanci.
Yawa muhimmancin tauhidi yasa duk wani annabin da ya zo in zai kira sai ya kira su zuwa ga bauta Allah.
Na'am.
A laqad arsalna, Allah subhanahu wataala yake cewa duk wanda ya zo zai ce ya qaumi ibudullah, zaka je ne ya qaumi ibudullah.
To malam, ban ɗan katse ka ba.
Na'am.
Masu kallon mu, nan da minti 5 za ku iya jarrabawa ku bugo mana waya domin mu samu gudunmuwarku in Allah yarda. To Allah gafarta malam, mun ɗan jafa a wannan shiri. Amma yaya waɗannan dangi nasa suka karɓi wannan da'awar tasa sallallahu alaihi wasallam bayan ya kira su?
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tara su ya kira su ya tambaye su, yanzu idan na ce muku akwai wanda mayaka za su zo muku ta bayan dutsen nan, za ku gaskata ni? Sai suka ce ai haka ne, Me zai sa mu ƙaryata ka bayan tun tasowanka baka taɓa mana ƙarya ba, sai yau ne zaka fito kai mana ƙarya?
Na'am.
To shikenan, dukansu sai suka natsu, suka sallama, suka yi shiru, suna sauraron abin da zai gaya musu kafin nan ya musu wannan shimfiɗan da yake nan kafin ya isar musu da wannan saƙo ne.
Na'am.
To sauran duka sun yarda, ko in ce ko da ba su yi imani ba, amma dai sun saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sauraro irin na basira kuma da maida mishi
Bayan ya kai musu saƙo ko kafin ya ba su saƙon?
Na'am, lokacin da ya ambata musu wannan, shikenan sun yi shiru, suka ce za su saurare shi.
Bayan ya ba. Mm. Mm.
To daga nan sai ya ambata musu ga abin da Allah ya turo shi ne zuwa ga mutane, wanda suka imani da shi sun samu tsira, wanda kuma suka imani da shi ba su imani da shi ba za su shiga wuta.
Mm. Eh. Na'am.
To daga nan shine suka yi mishi raddi mai kyau, amma Abu Lahab shi ya yi raddi mara kyau, domin cewa tabballak ya Muhammad, ali hadha jama'atana, wannan kamar wato irin asara ya tabbata a gare ka, don wannan ne ka tara mu, maganan banza.
Na'am. Astaghfirullah.
Wato kalaman da ya nashi ba kyau, amma duk sauran ba wanda ya mishi raddi, ko da ba su karɓi addinin ba a lokacin, amma dai ba su faɗi kalamai marasa kyau ba ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sai Abu Lahab.
Sai Abu Lahab. To wannan Abu Lahab din kuma shine ɗaya daga cikin babban shi wanda wato ya cutar da shi ƙwarai da gaske. Idan ka cire irin su Abu Jahal, wanda shi dama ba dangi annabi ne sallallahu alaihi wasallam ba, to kuma zaka kawo Abu Lahab a gaba gaba cikin waɗanda suka abu nan.
Mm.
Shi yasa ai ga Allah subhanahu wataala ya ce tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidiha hablum min Masad.
Mm.
Saboda haka Allah ya ce Abu Lahab ya halaka, shi da matansa duk sun halaka. Saboda haka wannan cutarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi, irin cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi da maida mishi martani marasa kyau, wannan ya sa Allah subhanahu wataala shi ma ya ɗauka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam fansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Algafta malam, a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai za a tattauna rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, za a sako baffansa Abu Talib.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, ƙwarai kuwa.
Me za ka ce akan alaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan baffa nasa karimi wanda ya rene shi tun yana ƙarami?
To Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin yanda babbansa Abu Talib, Abu Talib ya ba shi kulawa ƙwarai da gaske, domin fa irin cutar wanda su Abu Jahal suka mishi, Abu Talib ɗin nan shine ya tsaya tsayuwan daka wurin ganin ya mai da martani ga abun da ake wannan.
Mm. Na'am.
Kuma ko da akwai hamasa da abun nan na kabilantaka, wannan so ƙauna irin na yan uwantaka na jini, wannan ta sa ƙaimi ya tashi a duk lokacin da aka cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Ta jini. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Wata rana ya fito yana dawowa, sai ake bashi labarin, to maza garzaya ga abin da Abu Jahal ya yi ma ɗanka a gaban mutane, ya ci zarafin shi, ya ci mutuncin shi.
Na'am.
To ni garzaya ya je ya same shi. To saboda haka irin lokacin da aka ce suka zo suka ce ya kawo annabi, ya kawo annabi, suka ce Abu Talib ya kawo annabi, su kuma za su kawo wani wali da yake kowa su bashi a madadin annabi, su ɗauki annabi su je su kashe shi, shi kuma sun bashi, sun yi substituting kenan, sun yi exchanging, musanya.
To. To.
Shi ne ce a ba ni da hankali ne in ɗauki ɗana na baku, ku kashe shi, ni kuma ku bani ɗanku na rene shi. Wani irin rashin hankali ne wannan?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To suka yi duk yanda za su yi su cutar da annabi, su dai su raba shi da yan uwan shi. Abu Talib ya ce wallahi a tafau ba zai yi ba.
Mm.
Kuma idan ka duba za ka ga ko a yau ne misali, idan kuna da alaƙa na jini da yan uwanka, za ka ga akwai kara da za ka samu na ƙwarai.
Wato dai kana so ka ce al'insanu kathirun bi ikhwanihi, wato mutum yana ƙara ƙarfi ne idan ya riƙe danginsa. Saboda haka addinin musulunci ya zo mana da riƙe dangi da sada zumunci, ba bai zo mana da cewa misali idan su ba su fahimci misali in ce addininka ba, ko ba su fahimci sunna ba, ko ba su fahimci yadda kake ra'ayi ba, ka watsar da su.
Yawwa.
Addinin musulunci bai zo mana da haka, ya zo mana da riƙe dangi da sada zumunci kamar yadda muke koya a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai matar shi Abu Talib.
Ba mu gama magana Abu Talib ba ai.
Eh, na'am.
Maganan da muke shine Abu Talib ɗin nan ya ba wa annabi kulawa na sosai da sosai.
Na'am.
Gaba ɗaya har ya kai lokacin da aka ware ƙabilar tasu ta Bani Hashim, aka ce ba za a ma yi hulɗa da suna na cinikayya ba, ko hulɗa da suna wata mu'amala ba, kwata-kwata an yanke.
Mm.
Haka suka zauna a cikin abun nan kusan shekaru 3 suna wannan yanayi ɗin. Sun yadda su zauna da ɗansu A cikin wannan yanayi akan su bari a walakanta musu da.
Mm.
Wannan in ba abin nan ba malam, wannan alaka na da ƙarfi ba, ai ba zai.
Alaƙa gaskiya ne da dangi, gaskiya ne, gaskiya ne.
To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi iya ƙoƙarin shi wurin ya ga babban shi Abu Talib ya musulunta.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To amma da yake Allah bai riga ya rubuta shi cikin wanda za su yi imani ba, wannan shiryarwa irin na taufiki a wurin Allah ne kaɗai.
Mm. Na'am. Na'am.
Ba yanda Annabi bai yi ba, har ya zo ya tsaya a gaban shi lokacin da ya zo magagin mutuwa, ha yake cewa ka faɗi la ilaha illallah, kalma da zan tsaya a gaban Allah na ja da shi don a saka aljanna.
Mm.
Bai yi ba.
Allah ya na kare ka, na kare ka a gaban Allah.
Ya kare shi a wurin a gaban Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Kafin nan ma tun lokacin da ya fahimci wato girma ya zo kuma bai da wadata.
To, algafta malam, kafin ka ƙarasa magana za mu amsa wata waya da ta waye akan layi?
To bismillah.
Wa alaikum salam. Wane ne akan layi? Lalle ina ga layin ya katse. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne muke tare da shi?
Umar Abubakar ne daga Potiskum, Yobe State.
Malam Abubakar daga Potiskum, barkanka da zuwa shirin Madubin Rayuwa. Menene gudunmuwarka, Malam Abubakar?
Barkar. Malam, gudunmawa ta da yake zo ne tambaya malam.
Na'am.
Tambaya ta ita ce,
Eh, ina jin ka.
Allah ta malam, tambaya ta ita ce, a yanzu da akwai da yake ce musu jikanin annabi ne.
Eh.
Wanda ake ce musu jikanin annabi ne, gaskiya ne har yanzu akwai wanda suka alaƙa da annabi na jini a wannan zamanin da muke ciki?
To, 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 to Malam Abubakar, to yayi daidai, to yayi daidai, insha Allah malam zai amsa maka tambayar ka. Malam Abubakar, mun gode. To malam, kana magana akan Abu Talib a lokacin da ya zo rasuwa.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙoƙarin cewa ya fahimci musulunci, ya faɗi kalmar shahada wadda da ita ne Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kare shi a gaban Allah subhanahu wataala. Amma wato shari'a a hannun Allah subhanahu wataala kaɗai take. To malami, za ka ƙara mana akan wannan, akan wannan matashi?
E, ka san da yake wato Abu Talib kusan ya tabbatar da addinin Annabi gaskiya ne.
Na'am. Na'am.
To amma waɗanda suke kewaye da shi irin su Abu Jahal.
To malam, akwai fa mutane akan layi. Wane ne akan?
Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wane ne akan layi?
Alhaji Ibrahim ne daga Jos.
Alhaji Ibrahim, barka da zuwa shirin Madubin Rayuwa.
Na malam, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Gaskiya malam, muna jin daɗin wannan shirin da kuke yi.
To alhamdulillah, mun gode Allah, Malam Alhaji Ibrahim.
Akwai fahimta sosai game da maganar tauhidi da ake yi da kuma abubuwa na rayuwa haka.
Na'am. Gaskiya ne.
To gaskiya abin yana taimaka mana ƙwarai da gaske.
To Allah ya saka muku da alkhairi bisa jimurin kallon mu, kuma Allah Ubangiji ya ba mu damar mu aikata abin da muke ji muke sauraro.
Da alkhairi insha Allah, ba zan dinga barin wannan shirin yana wuce ni ba.
To Allah Ubangiji ya amsa mana azumin mu.
Allah ya saka da alkhairi ma.
Eh, to mun gode a Alhaji Ibrahim. To Malam Abubakar daga Potiskum ya yi tambaya kan cewa har yanzu akwai jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. E, ƙwarai kuwa akwai jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda na haƙiƙa suna nan, kuma har zuwa yanzu kusan zan iya ce akwai wani malami da yake cikin malamanmu,
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
yana cikin dangin manzon Allah sallallahu alaihi ɓangaren abin da ya shafi Husaini.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda haka ana samu, amma kuma kar mu manta akwai wuraren da ake yin na ƙarya.
Na'am.
Wani zai zo ya ce shi dangin Annabi ne, wasu ma suna yi ne don su zalunci mutane.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dangin Annabi kaga ai ba sadaka ma suke ci ba, amma shi kuma wannan
Eh, su waɗannan suna zuwa ne su ce a ba su sadaka don kakansu.
dan kakansu.
Mm.
To kaga galibi irin wannan akwai na ƙaryan gaskiya.
Mm.
Ina tuna kamar yanzu misali, in ka ɗauki Khomeini lokacin da ya yi hijira Dan Indiya ne, asalin iyayen shi dan Indiya ne.
Mm.
Da ya hijira ya koma wato ƙasar Iran, ya zauna na wani lokaci, kusan mutane ba a san tarihin shi sosai ba, ko in ce an ɓoye, daga baya aka ɓoye tarihin shi, amma asalin shi ba yi da alaƙa da wato Larabawa. Asalin shi dan Indiya ne. To ana zuwa ana zuwa, shikenan sai ya fara nuna cewa shi dangin Annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To tun daga nan wasu sai suka ya fara sa wannan abun da suke sawa na abun nan da irin rawani mai kalan, don akwai kalolin rawani, ka sa green ne yana aka yi jika Annabi ne, wanda yan shi'a suke kenan. Yawa, to wannan gaskiya ya sa suka riƙa ɓoye, don akwai wani dan uwan shi da sai aka riƙa ɓoye alakan shi da wancan dan uwan nashi, kwata kwata ma aka rufe tarihin shi na ƙasansu.
Wato ita kuma na asali.
Yawa, don saboda haka in zaka nemi asalin Khomeini misali, zaka samu akwai matsala a ciki, suna ɓoye wannan janibi. Idan ka wannan misali ɗaya na baka, idan ka jiyo yanzu misali har a Najeriya akwai wasu da suke ƙoƙarin misali su sa Zakzaki cikin wato Ahlul Bait, amma ni da kaina na yi hira da wan Zakzaki, wa yake kokani, Malam Sani Yakubu, nake tambayan shi ko kuna da alaka da Annabi, sai ce a tafau ba su da alaka kwata-kwata da jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kaga na'am. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
To kaga amma wasu da yawa suna cewa Zakzaki jikan Annabi ne, har ya fara sa wannan irin green rawanin nan ko ya fara sawa.
Sun amsa, hello?
To
To.
Salamu alaikum.
kaga irin waɗannan duka akwai na ƙarya kuma akwai na gaskiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Gafata malam, mun samu kira.
Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wace ce?
Malam, ina wuni?
Alhamdulillah, lafiya lau.
Ya malam, ina da tambaya.
To menene wace ce daga farko?
Tambaya ta Amina ce.
Kafin nan wace ce? Daga ina?
Amina ce daga Maiduguri.
To Malama Amina daga Maiduguri, menene tambayar ki?
To tambaya ta ita ce malam.
Na'am.
Mahaifina ne ba shi da lafiya.
Na'am.
To shikenan, ba shi da lafiya malam, bai rama azumin shi ba, bai yi azumin gabaki ɗaya ba har wani azumin ya zo ya same shi.
Eh.
To yanzu yaya azumin nashi?
Eh, to Malama Amina, Allah ya saka miki da alkhairi kuma Allah Ubangiji ya ba shi lafiya. Amma dai shirinmu muna yi ne akan madubin rayuwa da zamantakewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin danginsa. Idan Allah ya kai mu wani shiri da yake da alaka da azumi da insha Allah in kika tambaya malam zai amsa miki, amma don Allah muna baki haƙuri. Allah Ubangiji ya taimaka.
To.
Muna baki haƙuri Malama Amina.
Amin.
Na'am. To Allah gafarta malam, kana mana gana akan jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yawa, jikokin Annabi akwai na gaskiya, akwai kuma na ƙarya, akwai na jebu.
Kafin ka ƙara mun ƙara samun wani kira, mun ƙara samun Mun ƙara samun wani kira, Allah gafarta malam.
To.
Salamu alaikum, wane ne akan layi?
Eh?
Wane ne akan layi? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Malam Shaibu ne daga Shaibu Mabi daga Biyu.
Malam Shu'aibu daga ina?
Daga Biyu.
Biyu ta jihar Borno. Barka da zuwa Malam Shu'aibu.
Yawwa, na ga lambobin ne kuma ina son yi tambaya, sai na ga kuma wani ne yake bayani daban.
Eh, ina jin ka amma yanzu. Me tambayar ka?
Na? Malam Shaibu daga Biyu. Eh. Daga Biyu.
Eh, me tambayar ka Malam Shu'aibu?
Eh, Shaibu Mabi. Yawwa, nace ina tambaya kan rayuwar shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
da yanayin yadda kuke faɗa kan cewa danginsa da sauransu. Nace shi rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yayi rayuwar shi a lokacin azumi?
Na'am. Haka ne. To malam, insha Allah malam zai
Shi ne nake tambaya yadda ya tafiyantar da azumin shi, shine nake son tambaya ya ɗauki azumin shi ya kuma ya tafiyantar da azumin shi a wannan lokacin Ramadan.
Ba laifi.
Na'am. To insha Allah malam zai amsa maka tambayar ka insha Allah. Malam Shu'aibu, mun gode.
To, yana da kyau.
Mun gode Malam Shu'aibu.
Kuma shirin da kuke yi kuma muna karuwa da shi, shi yasa muka kira ku nan gaba ma ko da tambaya ne za a yi shi, za a yi shi rubuce
To alhamdulillah, to alhamdulillah, mun gode Allah. Allah Ubangiji ya ƙara amfani da mu da abin da muke ji kuma ke gani. Mun gode Malam Shu'aibu.
Allah ya sa kai mu kuma ya zama aljanna gaba ki ɗaya.
To amin gaba ɗaya insha Allah, gaba ɗaya. Mun gode ƙwarai Malam Shu'aibu.
To sannu.
Eh. To malam, kana mana magana akan jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin ka ci gaba mun samu wani kiran. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wane ne akan layi?
Jamil Sani Hajji Jamil daga Kano.
Jamilu Sani
Hajji Jamil daga Kano.
To ban ji sauran ba. Jamilu Sanuwa.
Hajjamil.
Askemil?
Sai da. Hajjamil da Kano ba.
To Askemil. To Malam Jamilu, barkanka da zuwa wannan shiri. Me gudunmuwarka?
Barka dai, shirye-shiryen ku muna jin daɗin su.
To alhamdulillah, mun gode Allah.
Allah saka da alkhairi.
To alhamdulillah, menene gudunmuwarka ko gaisuwa ce ka bugo kai mana?
Eh, tambayar da zan yi, kamar misali a jikokin kamar gidan Annabi da ake samu yanzu. Za a iya samun su a baƙar fata ko a farar fata ake samu?
Eh, to in Allah ya da malam zai amsa maka tambayar ka insha Allah.
Shi kenan, na gode.
Insha Allah, insha Allah. To mun gode. To algafata malam. Kana magana akan jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To fa ga akwai fa wasu yau fa muna shan kira, algafata malam, daga masu kallon mu.
To bismillah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne akan layi?
Salisu Abubakar daga Zaria, Najeriya.
Salisu Abubakar, barka da zuwa shirin Madubin Rayuwa. Menene gudunmuwarka?
Na suka tambaya.
Malam Salisu, kana ji na? To lalle Malam Salisu ina ga layinsa ya yanke. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne akan layi? Wane ne akan layi? To lalle ina ga mai waya shi ma wannan ya yanke.
Hello?
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Wane ne akan layi?
Kana magana da Lawan Ibrahim daga Kano.
Malam Lawan Ibrahim, barka da zuwa shirin Madubin Rayuwa. Menene gudunmuwarka?
Malam, gudunmawa ta a nan, Allah ya saka wa malam da alkhairi dangane da wannan abubuwa da yake.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Kuma hello?
Eh, ina jin ka Malam Lawan.
Gudunmawa ta malam, Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah kuma ya mayar da malam gida lafiya, domin wannan abubuwa da kuke muna jin daɗin su sosai da sosai.
To alhamdulillah, mun gode Allah.
Wallahi malam, wannan faɗakarwa ce mai ma'ana, mai kyau da gaske, wannan har ga Allah ga dukkan al'ummar musulmi.
Gaskiya ne,
Yani wannan bayani ne malam yana ba mu sha'awa, yana burge mu ga wannan al'amari da kuka ɗauko wannan maudu'i mai kyau.
gaskiya ne.
Wallahi malam, wannan maudu'i ya yi ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode ƙwarai Malam Lawan, jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode ƙwarai.
Amin malam, Allah ya mai da gidan lafiya, Allah ya ƙara wa malam lafiya.
To amin, to amin, kai ma Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
A sha ruwa lafiya Malam Lawan. To malam, kaga fa yau to ga wani kiran kuma dai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wane ne akan layi?
Hello?
Ina jin ka, wane ne akan layi?
Sunana Mamman Sani B Garba ne daga Potiskum.
Malam Mamman Sani G Garba.
Eh, daga Potiskum ba.
Barka da zuwa filin Madubin Rayuwa. Menene gudunmuwarka?
Hello? Hello?
Ina jin ka Malam Muhammad Sani.
Na ce Sani B Garba ne daga Potiskum.
Eh, ina jin ka Malam Muhammad Sani G Garba, barka da zuwa.
B dai ba G ba.
O B.
Eh, B ne.
B B to B Garba.
A dama ni tambaya ne nake so in yi muku.
Eh, to muna jin ka Malam Muhammad Sani. Eh,
Yawwa, tambayan da nake so, wannan gudumawa da kuke bayarwa akwai rana ne da kuka ware ne da kowace rana ne ko kuma akwai wata rana na musamman?
amma ka yi tambaya mai muhimmanci, ka yi tambaya mai muhimmanci.
B, yes.
A koyaushe a wannan wata mai alfarma na Ramadana, in Allah yarda, a daidai irin wannan lokaci muna da wannan shiri har zuwa ƙarshen wannan wata da izinin Allah. Madubin Rayuwa za mu ringa ɗauko sashe daban-daban na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin mu koyi da shi in Allah yarda.
Juma'a da Asabar ko?
Eh, sai ranar Lahadi ne kadai a watakila ba mu da wannan shiri, akwai wani shiri na daban, amma shi ma kai tsaye ne. Amma dai shiri kai tsaye a daidai wannan lokaci in Allah yarda a kullum a wannan wata mai alfarma za mu zama tare da ku insha Allah.
To madalla, to madalla. Madalla, na gode.
To ni ma na gode Malam Muhammad Sani. To akwai wani kiran.
Ya.
Assalamu alaikum.
Ali.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wane ne akan layi?
Assalamu alaikum.
Ina jin ka. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wane ne akan layi?
Hello?
Ina jin ka. Wane ne akan layi?
Allah ba nan ake magana ba, ka da hankali. Ka je ka kira wani daban, wallahi ba shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wane ne akan layi? Lalle ina jin baya jina. Ni ina jin ka. Assalamu alaikum. Wane akan layi?
Alaikum salam.
Waye akan layi?
Hello?
Waye akan layi? Ina jin ka.
Abubakar ne.
Abubakar daga ina?
Daga Gombe.
Daga Gombe. Malam Abubakar, barka da shan ruwa lafiya. Me gudunmuwarka?
An sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, lafiya lau.
Ya ƙoƙari, ya haƙuri da jama'a.
Alhamdulillah Malam Abubakar, menene gudunmuwarka?
Wala ni dai na shigo ne ya samu ana tattaunawa akan abubuwan, to ban san wani maudu'i ake tattaunawa ba.
Eh, muna tattaunawa ne akan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zamantakewarsa tare da danginsa na jini da kuma 'yan uwansa.
To eh, haka ne. To ni dai ina malam fatan alheri a wannan shirin da yake wa mutane.
To alhamdulillah, mun gode, mun gode ƙwarai Malam Abubakar, mun gode. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wane ne akan layi?
Abubakar Ibrahim Sarari.
Malam Abubakar Ibrahim Sarari. To Malam Abubakar Ibrahim, menene gudunmuwarka?
Daga Kano ba? Alaikum salam.
To menene gudunmuwarka Malam Ibrahim?
A gudunmawa ta a wannan shirin da ake na ilimi madubin rayuwa.
A'a, annabi dai shine madubin rayuwar. Annabi madubin rayuwa.
Annabi shine madubin rayuwa.
Na jiya ne.
Eh.
Na'am, annabi shine madubin rayuwa.
Na'am.
Na'am. A gudunmawar da nake so na bayar shi ne, ina so malam ya ɗan yi tambihi ga al'umma
Eh. Na'am.
akan soyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma koyi da shi.
Na'am. Na'am. To ba laifi. Insha Allah malam zai na'am.
Domin da yawan mu za mu ce muna son annabi sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
to amma a ɗabi'unmu da aikinmu ba ma koyi da shi.
Na'am. Eh. Na'am.
To ina so a faɗakar da mutane alaƙar soyayya da koyi da aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine gudunmawar da nake so in bayar. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode ƙwarai Malam Abubakar Ibrahim. To algafata malam, kafin mu karɓi wani kira.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Akwai Malam Shu'aibu daga biyu. Ya yi magana akan shin yaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi azumin sa ne.
Na'am.
To amma ni ina ganin wato don saboda lokaci, idan duk tambayar da ba ta da alaƙa da wannan maudu'i na zamantakewar Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalansa, da ƴan uwansa na jini da ƴan uwansa, ina ga mu kai shi zuwa ƙarshen wannan tattaunawa. Idan akwai lokaci sai a amsa. Amma akwai Malam Jamilu Sani Askemin daga Kano, ya yi tambayan cewa shin a cikin jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam algafata malam akwai baƙar fata?
To,
Eh.
Allahu ta'ala alam. Amma abinda yake bayyana shine idan har misali an samu tafiya ta yi tafiya kuma an samu auratayya tsakanin waɗanda suke
Eh.
Larabawa da kuma waɗanda ba Larabawa ba, a iya samun baƙi. Amma dai galibi abubuwan da suke bayyana a wajajenmu na gida ne, abin da na fahimta akwai ƙarirai ya yi yawa a ciki na bogen yaya. Yanzu ina jin wani a Niger, Minna State, yana magana sai ke cewa shi dangin iyalan dangin annabi ne.
Na'am.
Balma sai ke ce ko kun san Zakzaky dan uwana ne?
To.
Kaga duka wannan ƙaryan shi ya fito fili, don mun san tabbas Zakzaky bai da alaka da Annabi ta ko ta ina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun fahimta?
Na'am.
Sannan sai ga wani shi kuma ya ce ai dangin shi ne, dan uwan shi ne.
Mm. Na'am.
Saboda haka shi kuma yana da'awan shi dangin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam a Nigeria, a Minna State, a Niger.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To saboda haka a Niger State.
Mm. Mm.
Saboda haka kaga ƙarerayin gaskiya yana yin yawa. Akwai abubuwan da yana da kyau sai an ji nasaba.
Mm.
Akwai malaman da karanta nasaba suka yi, zaka karanto kai wane dan wane dan wane, sai a bi salsalan a ga shin ka danganta zuwa ga waye.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Yau amma ba wannan salsala, kawai ka zo ka ce ka dangi Annabi ne haka kawai rana tsaye.
Gaskiya ne. Na san wasu waɗanda suke da alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallama tun kakannin kakanninsu suna da rubutacciyar takarda da take tabbatar da cewa ga alaƙar su har zuwa Ahlul Baiti.
Yawwa. Yawwa, to kaga wannan sai a duba littattafan nasaba.
Mm.
In nasaba mutum ya dangana ga wannan, shikenan za a iya amincewa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kuma haɗarin wannan, algafta malam, shine yin ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin.
Yawwa, ko da baki ne, ko da baki ne. Eh, Annabi ya ce hadisin Muslim, alkadhibu alayya laysa kalkadhibi ala ghairi.
Gaskiya ne.
Saboda haka ƙarya in kai wa Annabi, ko wuta ta cika kai akwai wurinka an ajiye ma reserve inda za a saka.
Mm. Allah Allahu musta'an.
Saboda haka ƙarya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hadarin ta yafi ba kyau, ba kyau.
Mm. To algafta malam, akwai Abubakar Ibrahim daga Sarari ya yi magana akan soyayya da koyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wasu za su ce su suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma aka duba ayyukansu da maganganunsu sai a ga ba sa koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a yi wa jama'a tambihi akan wannan kafin mu ci gaba da asalin abin da muke magana.
To Annabi dai sallallahu alaihi wasallam wajibi ne duk wani musulmi ya so shi, domin ya zo a hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim duka sun rawaito shi, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in.
Mm. Mm. Mm.
Ɗayan ku ba zai yi wato imani ba, imanin shi ba zai cika ya zama mu'mini ba har sai na fi soyuwa a gare shi akan kanshi da kuma iyalan shi da kuma ɗansa da mahaifinsa da ma mutane baki ɗaya.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
To idan ka ji ka fi son Annabi akan kanka, to wannan shine imani ya zauna da gindin shi a zuciyanka.
Allah gaskiya.
A wannan lokacin za a ga ka fara koyi da halayen shi da ɗabi'un shi, domin duk lokacin da ka so abu za ka fi yawan ambaton shi.
Mm. Gaskiya ne.
Sayyidina Umar lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi, yake cewa Annabi ina, Sayyidina Umar yake cewa Annabi, Annabi ina son ka fiye da yadda nake son kowa sai dai kawai kaina.
Mm.
Sannan ya ce har yanzu da sauranka ya Umar. Har zuwa lokacin da Umar ya ji lallai ya fi son Annabi fiye da yadda yake son kanshi, ya zo ya gaya Annabi, Annabi ya ce al'ana ya Umar, yanzu ne ka zama cikakken mumini.
Allah. La ilaha illallah.
To saboda haka mumini na gaskiya zai zama na yana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Son shi da Annabi kan haifar da koyi da manzo Allah sallallahu dama Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani yake ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Son Allah ma koyi da Annabi shine alamu na son Allah subhanahu wataala.
wasallam. Mm. Mm.
To Allah kuma sai ya soka.
Eh, to malam, za mu karɓi wata waya daga masu kallon mu kafin malam ya ci gaba.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wane ne akan layi?
Eh?
Wane ne akan layi?
Sunana Muhammad Bello daga Zamfara.
Malam Abdallah daga Zamfara, barka da zuwa wannan shiri na
Bello, Bello, Bello daga Zamfara.
Ya suna?
Bello.
Wa alaikum salam.
Yaya, wane ne? Bello ne daga Zamfara?
Sunana Bello daga Zamfara Bungudu.
To Malam Bello, menene gudunmawarka?
Sunana Bello daga Zamfara Bungudu.
To Malam Bello, menene gudunmawarka?
Bello, Bello.
To lalle Malam Bello, kana ji na? Eh, to assalamu alaikum. Malam Bello dai ya yanki. Assalamu alaikum. Wane akan layi?
Wa alaikum salam.
Wane ne akan layi?
Na'am.
Wane ne akan layi? Kana ji na? Wane ne akan layi?
Wa alaikum salam.
Wane ne akan layi? Ina jin ka.
Awan Muhammad Abubakar.
To Malam Muhammad Abubakar, menene gudunmawarka?
Gudumawa ta shine ina da tambaya ne.
To menene tambayarka?
Tambaya na shine. Salamu alaikum.
Eh, ina jin ka.
Tambaya nake so in yi.
Eh, menene tambayarka? Muna jin ka, malam yana jin ka.
Na shine idan aka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, wasu kuma sai su ce wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. To malam zai amsa maka in Allah yarda. In Allah yarda malam zai amsa maka. To insha Allah malam zai amsa maka tambayar ka.
Hello?
Na'am, salamu alaikum. Wane ne akan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wane ne akan layi?
Aminu ne daga Potiskum.
Da Malam Aliyu daga Potiskum. Lalle yau yan Potiskum kullum ma yan Potiskum lalle suna kallon Wisal Hausa TV. To menene gudunmawarka?
Aminu ne daga Potiskum.
Eh, Malam Aliyu, menene gudunmawarka?
Hello, Aminu ne daga Potiskum.
Malam Aliyu, me gudunmawarka? Lalle ina ga Malam Aliyu baya jin mu sosai. Algafta malam, akwai Muhammad Abubakar ya yi tambayan cewa yana ji wasu suna cewa sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma sai su ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wai me yake jawo, menene? Yana son yana tambaya akan haka.
To salati ga manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya zo da sigogi masu yawa.
Na'am.
Na daga cikin wanda ya tattaro sigogi na salati manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Ibnul Qayyim a cikin littafin shi Jala'ul Afham.
Na'am.
Ya kawo sigogi da yawa, kuma duk wanda mutum yayi wannan yayi. Allahumma, amma wanda yafi shine salatul Ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Duka waɗanda suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kowanne kai yayi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Dama a cikin magana kaga yawanci daga an kira Annabi sallallahu alaihi wasallam za a ce sallallahu alaihi wasallam.
Yawa.
To wasu su ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Eh, ba laifi.
Eh.
Wa alihi wa sallam duka ba laifi.
To alhamdulillah.
Yawa, wannan malamai sun ambaci wannan ba laifi, za a iya ambaton shi.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Insha Allah.
To Allah gafarta malam. Menene zai nuna mana yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin yafiya ga danginsa?
To ka kuma da mu cikin asalin abun da
Eh, cikin asalin ina ga ya kamata mu ci gaba a cikin wannan.
duk da a baya ba mu ƙare magana akan abun da ya shafi Abu Talib ba.
Eh, to ka ƙarasa mana magana akan Abu Talib saboda lokaci, a gurguje sai mu faɗa.
To ko kana tsoron lokaci ne? Eh, to kaga shi Abu Talib a lalle ya kasance cikin waɗanda sun ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya, dukkan kariya.
Na'am. Na'am.
Kuma Annabi ya yi iya ƙoƙarin shi domin ya mishi wafa'i, ya saka mishi da abin da ya mishi.
Na'am.
Amma da yake shiriya a hannun Allah subhanahu wataala yake, Allah ya ce laisa alaika hudahu.
Na'am. Ana nufin wafa'i wato ya cika masa abin da ya saka masa abin da ya masa ƙoƙari.
Eh, ya saka masa.
Na'am.
Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta, la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Saboda haka wannan aya ma ta sauka ne akan wannan waƙiya na cikawan Abu Talib akan wato kafirci, bai imani ba.
Na'am.
Domin waɗanda suke kewaye da shi, wato yana da muhimmanci yan uwa idan za ka yi aboki, kai aboki da mutumin ƙwarai, domin yana da tasiri a rayuwa sosai. Zai iya tasiri.
Gaskiya.
Kun ga duk yanda Annabi zai yi wannan ya musulunta ya yi, amma saboda Abu Jahal ne da suwaye da suwa suke kewaye da shi, sai zai ce la ilaha illallah, sai ce atarghabu an millati Abdul Muttalib, yanzu za ka bar addinin kaka da kakanni ka mutu a cikin addinin yara bayan duk ka ƙara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce a ƙarshe da ya ce ana ala dini Abdul Muttalib, ana ala millati Abdul Muttalib. Haka ya mutu. Wallahi malam, Annabi ya yi takaicin wannan. To amma da yake a hannun Allah ne ba a hannun shi ba, ba yanda ya iya.
Gaskiya ne, gaskiya.
Haka ne, amma Annabi ya ce kuma zai nema mishi gafara muddin Allah bai hana shi ba. To ba a nema wanda yake ya mutu kafiri gafara. Har in ka dubi kisan Annabi Ibrahim ma, Allah ya ce ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iya falamma tabayyana lahu annahu aduwwu lillahi tabarra'a min.
Tabarra'an.
Saboda haka dai Annabi ya haƙura, dole a baya yana so ba.
Wato lokacin da ya fuskanci cewa wato shi ba a falamma tabayyana annahu, wato shi maƙiyin Allah ne, sai ya barranta daga wajen shi.
Aduwwu lillahi. Eh, ba zai shikenan, eh, ya baranta shi.
Allahu akbar, gaskiya ne.
To kaga Abdul Muttalib, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi yanda zai yi ga musulunta, amma Allah bai ba.
Kana nufin Abu Talib.
Kuma tasirin abokantaka ne.
Abu Talib.
Abu Talib nake son ce.
Abu Talib. Eh.
Yawwa, tasirin abokantaka ne da mutanen da suke kan bata su suka abun nan nashi.
Allahu akbar.
Yawwa.
To sai abin da na wato Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya kasance gatan da yake samu daga Abu Talib, wataƙila ba daga iya Abu Talib ɗin ba ne, har matar shi ita ma ta kyautata masa.
Kwarai kuwa, idan ka duba matarsa Fatima Bintu Asad ko?
Na'am. Na'am.
To ta kasance
Na'am.
wacce ta kula da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake Annabi ya taso a hannun babban nashi.
Na'am.
To ta kula da shi sosai kamar mahaifiya ya ɗauke ta. Kuma ka duba irin sakayyan da ya lokacin da ya haifi
Kana nufin matar Fatima ita matar Abu Talib?
Matar Abu Talib.
Ita ce Fatima.
Yawwa.
Na'am.
To da Annabi ya tashi lokacin da ya haifi ɗiya, sai ya sanya ma wancan mamar tasa takwara.
Na'am. Ikon Allahu akbar.
Ka gane? Yawwa, sai ya sa ma ɗiyarsa Fatima, kamar yadda sunan matan Abu Talib Fatima, wato sai sanya mata takwara.
Allahu Allahu Alhamdulillah.
Yawwa. Kaga wannan wafa'i ne irin
Gaskiya akwai abin sha'awa mai ban mamaki a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda nake wato fuskanta, babu wani abu na abin sha'awa a wannan rayuwa ko na wani bajinta sai ka samu kwata misali mafi ɗaukaka da girma a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kwarai kuwa.
Masu kallon mu, malam ya koro bayanai masu yawa da daɗi, amma dai ku zama kusa da akwatunan talabijin ɗinku. Za mu ɗan je hutu na rabin lokaci, za mu dawo domin amsa wayoyinku da gudunmawarku tare kuma da jin bayanai masu daɗi akan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda za mu koyi da ita. Ku kasance tare da mu.